'Yan uwa, warware shubahar Malam Ahmad Bauchi game da maganganu da yake ɗaukowa cikin Jawahirul Ma'ani. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku isar da wannan saƙon zuwa ga dukkanin 'yan uwa Tijjanawa, domin akwai fa'idantuwa a ciki. Zan rinka ɗauko maganganun shi ɗaya bayan ɗaya wanda ya akan Jawahirul Ma'ani ina warwarewa a cikin ilimi, kuma shi ma Allah ya sa wannan bayanin da zan yi amfani shi daina kafirta mutane. Bari in sanya muku abin da yake faɗa ku ji.
Abin da ya sa dole ya zama wajibinmu mu yi bayani ma jama'a. Su 'yan ɗariƙan Tijjaniya idan ka ce me suke yi, da su ce musulunci suke yi. Mu Ahlus sunna an ka tambaye mu mu waye, za mu ce mu musulmai ne. To sai ya zama na abin da suke shigo da shi cikin musulunci kuma ba musulunci ba ne. To kaga dole mu musulmai mu fito da abin fili mu ce wannan abin da suka shigo da shi ba musulunci ba ne. Su kuma in suna da hujja sai su kare. Abu ne aka karanta a littattafansu. Allah ka sa mu dace. A cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani da take gabana, ga ta nan, shafi na 14 a juzi'i na farko. Mai rubutun littafi ya ce, ilam ya aki, ya ce ka sani ya ɗan uwana, wa faƙanallahu wa iyaka, Allah ya datar da ni da kai. Annar rajula, lalle mutum, la yakmalu fi maqamil ilmi, baya cika cikin matsayin ilimi har a kira shi mai ilimi, hatta ya kuna ilmuhu anillahi azza wa jalla bila wasiɗa min naqalin aw shaikin, har sai ya zama shi iliminsa yana samu ne direct, kai tsaye daga wajen Allah, babu wani wasiɗa, bila wasiɗa min naƙalin aw shaiki. A ce wannan ilimin san an ciro ne an wane an wane an wane an wane an wane kafin ya samu ilimin. A'a, au shaikin, ko wani ya koya masa. A'a, kawai shi daga wajen Allah yake samo kayansa. To shine zai cika matakin ilimi.
To alhamdulillah 'yan uwa, ina fata kun ji bayanin da shi Malam Ahmad yayi. To da Allah shi ma ina so ku isar da wannan saƙo zuwa gare shi, domin in dai har zai karɓa gaskiya, linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya, za mu sanya ta tunasarwa ne kuma kunne mai kiyayewa zai amsa. Shi ma inda gaske yake yi, abin da na lura, abubuwan da yake karantawa gundarin larabcin kawai yake karantawa, bai san ma'anan abin da yake a rubuce ba. Wataƙila in an gaya mai ma'anan abin da yake a rubuce, wataƙila ya amsa gaskiya ya daina kafirta mutane. To saboda haka ku sharing wa ƴan uwanku dan Allah, masoya Annabi Muhammad, akwai ƙaruwa a cikin wannan karatu. Kun ji abin da ya karanta maganan Shehu Tijjani, innar rajula la yakmalu fi maqamil ilmi hatta yakuna ilmuhu anillahi bila wasiɗa. Da inda kaji sufaye sun ce ar-rajulu, ba suna nufin fa ordinary mutum ba ne, shine waliyi da dandakakken waliyi, masanin Allah, wanda yake cike da tsoron Allah, wanda yake kusa da Allah, wanda yake bin umarnin Allah, wanda yake barin hanin Allah, shine ar-rajulu a wurin sufaye. Shi yasa zaka ji Shehu yana cewa fa inna kibaran nasi bil laili shughuluhum ruku'un wa auradun taral kulla aklasa. To za mu ma ainihin Malam Ahmad cikakken bayani game da abin da wannan ibara take nufi. An fahimta ko? Sharhul ibarati khutwatan khutwatan, za mu yi sharhin wannan magana ta Shehu Tijjani khutwa bayan khutwa. Muradu shaiki gashi inji Sheikh Ahmad Sukairi ba ne yake samun ilimi daga Allah. An fahimta ko? Sai ce wa inna ma yatakallamu an martabati kamalin khassatin fil ilmi billah. Wannan ana magana ne kawai, yutakallamu ana magana ne an martabati kamalin, a wata martaba ce ta cikan bawa, cikakken bawan Allah, masoyin manzon Allah, mai biyayya ga Allah, khasatin a keɓance, fil ilmi billahi, cikin ilimi sanin Allah, inda ahli tasawufi, a wurin sufaye. Na farko ita ce maganan kamar yadda muka faɗa, innar rajula la yakmulu fi maqamil ilmi hatta yakuna ilmuhu anillahi bila wasida. Mutum iliminsa baya cika har sai ya zama yana ansan wani ilimi daga wurin Allah ba tare da wasiɗa ba. Wannan ilimi daga wurin Allah da ake ansa, wannan ilimin Allah ne ya faɗa da kanshi, ya ce akwai bayin da yana koyar da su wannan ilimin, kamar yadda ya ce wa allamnahu min ladunna ilma. Kidir, Allah ya ce mun sanar da shi wani ilimi daga gare mu. To daga lokacin da aka sanar da Kidir wannan ilimin, wasu malamai sun ce Kidir ma ba annabi ba ne, waliyi ne. Ba a ce ƙofar sanar da wannan ilimin ta kulle ba, a'a. Allah ya ce wa allamnahu, mu muka koyar da shi, min ladunna, daga wurin mu, ilman, ilimi. Shi Kidir kenan. Kidir waliyin Allah ne, shine magana mafi inganci daga wurin malamai. To amma har yanzu ƙofar tana nan a buɗe in dai ka zama kana da takawa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, sai Allah ya zama malamin ku, sai ya sanar da ku wani irin ilimi bila wasiɗa. Shi wannan ilimin ba ta hanyar malami ba ne. Allah zai kintsa maka wannan ilimin a cikin aini, a cikin menene, a cikin zuciyarka. To sai malam ya ce mal maqsudu bil ilmi anillahi bila wasiɗa. Me ake nufi da ilimi wanda za a samu daga wurin Allah ba tare da wani tsani ba? Sai malam ya ce laisal maqsudu al wahayi, ba wai ana nufin wahayi fa ake wa mutum ba, ba wahayi ba ne. Bihaza khas, bihaza da wannan khasul lil anbiya, shi wahayi alwahyu fa hadha khasul lil anbiya, shi wahayi ya keɓantu da annabawa ne kawai, su kaɗai ake ma ainihin wahayi. An gane ko? Kuma wala tarku ta'allumi min alqur'ani was sunnati wal ulama. Shi wannan ilimi ba an ce wai dole sai ka bar malamai ba ne, a'a, zaka ci gaba da yin karatunka a wurin malamai, zaka ci gaba da karatun Qur'ani, zaka ci gaba da karatun sunna, zaka ci gaba da zuwa wajen malamai, sai dai wani irin ilimi ne wanda Allah zai sanar da kai a cikin zuciyarka, ilimi na ilhama ba tare da ka je wajen malami ba. Sai malam ya ce bal maqsudu al ilmul ladunni, abin da ake nufi shine ilimin ladunni, ilimi ne daga Allah. Wa huwa ilmun, shi ilimi ne yufiduhu Allah, Allah yake kwararowa fi qalbil abdi, a cikin zuciyar bawa, ba'da iltizamihi alkamili bi shari'ati, bayan ya lizimci riƙe shari'a da gaske, bayan ya riƙe shari'a da gaske, wa tazkiyatihi li nafsihi, bayan ya samu tsarkin zuciya, wa mujahadatihi laha, da kuma ainihin mujahada, ƙoƙari a cikin abin da ya shafi harkar shari'a. Sai malam ya kawo ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku wannan ilimin ba tare da kun je wajen malami ba. Ya ƙara kawo aya wa allamnahu min ladunna ilma, Allah ya koyar da Kidir ilimi daga gare shi ba tare da ainihin zuwa wajen malami ba. To yanzu muna so mu tabbatar ma da malam, za mu kawo mai malamai kamun Shehu Tijjani wanda suka tabbatar da cewa Allah, suka tabbatar da wannan magana ta Shehu Tijjani, Allah yana sanar da bawansa mai tsoronsa ilimi ba tare da wasiɗa ba. Allah yana sanar da bawansa ilimi da kanshi daga wurinsa ba tare da ya je wata makaranta ba, a'a, wannan ilimin daga Allah ya same shi. Na farko shine al-Imam al-Junaidu. Al-Imam al-Junaidu yana cewa kullu dariqin la yashhadu lahu al-kitabu was sunna fa huwa zandaka. Dukkan hanyar da Qur'ani da hadisi ba su yi masa shaida ba, to wannan hanyar ta zama hanya ce ta zindiƙai. Sai ce fal ilmul ladunni, shi ilmin ladunni la yu'aridul qur'ana was sunnata, baya cin karo da Qur'ani, bai cin karo da hadisi. In kada an ce shi wannan ilimin bila wasiɗa, in ji malamai, gashi nan malamai za su yi mana bayanin me ake nufi da ilimin bila wasiɗa. To tun kamin Shehu Tijjani malamai sun yi bayani akwai wannan ilimin bila wasiɗa, ana samun wani irin ilimi daga Allah ba tare da an je wajen malami ba. Sannan baya nuna cewa wannan ilimin wahayi ne kamar yadda ake ma annabawa wahayi. An fahimta ko? Sai malam ya ce wala yusha'u hukuman jadida, samun wannan ilimin kuma baya samar da wani ilimi, baya samar da wani hukunci sabo. Ilimi ne daga Allah, wannan ilimin kuma baya tabbatar da wani sabon hukunci. Bal yazidul fahma wal yaqina wal kashiyata, shi wannan ilimin yana ƙara fahimta ne, yana ƙara yaƙini ga Allah, sannan yana ƙara tsoron Allah. Shi wannan ilimin ilimi ne na tsoron Allah, ba ilimi ba ne na zahiri, ba ilimi ba ne na karatu kamar yadda kai Malam Ahmad kake tunani. An fahimta ko? Kamar yadda kai malam kake menene kake tunani. An fahimta? To saboda haka akwai malamai wanda suka yi magana. Al-Imam al-Junaid al-Baghdadi wanda ya yi wafati hijira 279, yana cewa akan kira shi da huwa Imamu da'ifatu sufiya, limamin shugabanni sufaye inda ahli sunna, a wurin ahli sunna. Yana cewa al-ilmu ilmani, shi ilimi kala biyu ne. Ilimin alal lisani, akwai ilimi na baki kawai, qala Allahu qala rasulu, Fazalika hujjatun la, wannan hujja ne a wurin Allah, ala kalqihi, a wurin halittarsa. Sai ya ce wa ilimin fil qalbi, akwai wani ilimi a cikin zuciya, fazalikal ilmun nafi'u, wannan shine ilimi mai amfani. To shi wannan ilimin na cikin zuciya shine in ka ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da kai ba tare da wani malami ba. Shi ake nufi Malam Ahmad, shi Shehu Tijjani yake nufi. Wa qala aidan, Imam al-Junaidu ya ce kuma wa hadha allamana, wannan ya koya mana mushtabikun bil kitabi was sunna, ruƙo da alqur'ani da hadisi. Sai ce yaqsudu anna kamal ilmi huwa ma yastaqirru fil qalbi nuran, yana nufin anna kamalal ilmi, lalle cikan wannan ilimi, huwa ma yastaqirru fil qalbi, shine abin da yake tabbatarwa a cikin zuciya, nuran, ya tabbatar da haske, wa yaqinan, ya tabbatar da yaqini, la mujarrada naqali, ba wai ilimi ba ne da aka samo shi kawai daga cirowa, shi ilimi ne na haske. Wannan ilimin da Allah zai sanar da kai ba ilimin rubutu ba ne Malam Ahmad, ba ilimi na karatu, a'a, ilimi ne na haske, ilimi ne na sanin Allah, ilimi ne yadda zaka zauna da kowa lafiya. To irin wannan ilimin ake nufi. Sai mutum na biyu shine al-Imamu Abu Hamid al-Ghazali, wanda shi ma yayi wafati hijira 505 daidai. Yana cewa qala fi Ihya Ulumuddin, yana faɗa cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, yana cewa inna ma yankashiful haqqu, Allah yana yayewa ba da tadhirul qalbi, bayan ya tsarkake maka zuciyarka. Fa iza dahura, idan zuciyarka ta yi tsarki, fadat alaihi anwarul haqa'iqi, sai ya zubo a kanta haskake na sanin ilimi na haƙiƙa, min gairi ta'allumin, ba tare da kaje wajen malami ka koya ba, sai ka samu wani ilimi daga Allah. Kaji mutum na biyu tun kamun zuwan Shehu Tijjani. Sai yake cewa al-ilmul haqiqi, ilimi wanda yake tabbataccen ilimi, huwa allazi yufiduhu Allahu fil qalbi, shine wanda Allah yake zubawa, yake koyarwa, yake sanyawa a cikin zuciya. Allazi yuktasabu, lallazi yuktasabu bil jadal, ba irin ilimin da ake samun shi fa dan jayayya ba. A'a, ilimin ba irin wannan da muke tattaunawa da kai ba, a'a, wani irin ilimi ne wanda idan har ka bi Allah, Allah zai sanar da kai wannan ilimin ba tare da wani malami ba. Kamar ilimin kere-kere da zaka ga waɗansu bayin Allah suna yi, ga su nan ba ma musulmai ba. Kaga shi wannan ilimi ne bila wasiɗa, ilimi ne ba tare da wani ya zauna ya koyar da kai ba. Akwai abin da ƙirƙiro shi ake yi da ka, ba zama ake a karanta ba. An fahimta ko? Sannan na uku shine al-Imam al-Qushairi, wanda shi ma yayi wafati hijiran manzon Allah 465, yana faɗa a cikin Risalatul Qushairiyya, in ka duba malam zaka gani. Yace al-ilmu inda al-qaumi, ilimi a wurin alqaum, in ka dance alqaumu to mutanen Allah, nurun ya qazifuhu Allahu fil qalbi, wani haske ne Allah yake jefa shi a cikin zuciyar mumini. An fahimta ko? Sai ya ce wa laysal ilmu bi kasratir riwaya, ilimin nan fa ba ilimin da aka ci ba shi ne ilimin da ake faɗa ba, wanda ake faɗan shi saboda yawan ka rawaito hadisi wurin wannan, ka rawaito hadisi, ba irin wannan ilimin. A'a, walakin bi nurin fi sadari, wani irin haske ne Allah yake zubawa a cikin zuciyar mutum. To wannan ilimin ne wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Sai malami na huɗu shine al-Imamu Abu Talib al-Makki. Al-Imamu Abu Talib al-Makki shi ma fa ya zo kamun Shehu Tijjani, kuma shi ma ya tabbatar da cewa lalle akwai ilimin da ake samu daga Allah bila wasiɗatin. Ba Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara faɗin wannan magana. Qala fi Qutul Qulubi, ya faɗa cikin littafin sa Qutul Qulub, yake cewa al-ilmu allazi yurisul kashiyata, ilimin da ke gadar da tsoron Allah, huwa ilmul qulubi, shine ilimi na cikin zukata, wa huwa mawhibatun min Allah, kyauta ce daga Allah, ba'dal mujahadati, bayan mutum yayi ƙoƙari cikin ɗaukakan Allah, cikin ɗaukaka addinin Allah. Wallazina jahadu fina wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ko wallazina wa inna Allaha shekara 561 daidai. Yana cewa al-ilmu ilmani, ilimi ya kasu kashi biyu, ilimin zahirun, akwai ilimi na zahiri, lil ahkami, na hukunce hukunce, wa ilimin baɗin, akwai ilimi na baɗini, lil ahwali, na ainihin abin da ya shafi harkar zuciya. Sai ya ce wala yasihul baɗinu, shi baɗinin baya inganta illa bi sihhatin zahiri, sai zahiri ya gyaru. Ya ƙara faɗa ya ce idza safal qalbu, idan zuciya ta yi daɗi, ta yi tsarki, ka ɗaba wala haƙu, sai Allah ya magana da zuciyan bila tarjumanin, ba tare da mai fassara ba. Sai mutum ya samu wani ilimi tsakanin shi da Allah. Sai malami na shida akwai al-Imamu Ibnu Ada'illahi a Askandari, shi ma ya faɗa a cikin littafinsa Hukumul Adiyya, Hukumul Ada'iyya, yake cewa laisa sha'anu, sha'ani bai kasance ba an ta'alama ka sani, innama sha'anu Shi sha'ani an tuftaha laka, a buɗe maka. Ba wai ka je ka koyi karatu shine asalin ilimin da ake buƙata ba, a'a, ko wani ilimi daga Allah an tuftaha laka, a buɗe maka, bila wasiɗa, ba tare da wasiɗa ba, ka rinka samun wani ilimi tsakaninka da Allah. Wa rubbama futiha laka babul fahmi fil man'i, da yawa za ga an buɗe maka babun sani. An fahimta ko? Sai na bakwai shine al-Imam Sahal bin Abdullahi Tustari, wanda shi ma yayi wafati hijira 283 daidai. Yace al-ilmu kulluhu fil wara'i, shi ilimi gabaki ɗayan sa yana cikin tsantseni. Sai ya ce man amila bima alima, duk wanda ya aiki da abin da ya koya, awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah zai gadan masa da wani ilimin da bai koya ba, ilimin da bai sani ba, Allah ne zai gadan masa. Saboda Malam Ahmad, wannan ilimin da ake nufi ilimi ne wanda malamai na musulunci na Ahlus sunna wal jama'a sun tabbatar da ana samun wannan ilimin, matuƙar sharaɗinsa shine tsoron Allah. Saboda ba Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara magana akan wannan ilimi. Za mu rinka bin maganganun Malam Ahmad nukuɗa bayan nukuɗa, insha Allahu rabbi, muna warware su, muna isan mu da al'umma. Wannan shine abin da Shehu Tijjani yake magana akai. Malam Ahmad, muna fata kai ma wataƙila rashin sani ne, rashin fahimta, littafin ka ɗauke shi ne kawai ba tare da ka sa shi a gaban malami ba, kana fassara gundarin larabcin. To muna fata in saƙon mu ya kai zuwa gare ka, zaka daina kafirta Shehu Tijjanawa, domin cikin maganganun Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani babu wani abu na kafirci, abu ne na ilimi na malamai. Shi Jawahirul Ma'ani littafi ne wanda sai ka zama profesa ma zaka sa shi a gaban malami. To in baka zama profesa ba, baka isa ka ɗauki larabcin da gundari ka fassara ba, sai kai ta yin shirme. Kamar nahawu ne, ka iya ɗaukar nahawu ka kama karanta ba tare da an koyar da kai ba, zai yiwu ba. Kamar sarfu ne, dan larabcin ka ba za ka iya fahimtar sarfu sai an koyar da kai, haka nahawu. To saboda haka nan Allah ku isar da saƙon nan zuwa ga al'umman musulmi, musamman Tijjanawa, kuma su tsaya su saurari wannan karatu, akwai amfani a ciki. Za mu rinka ɗaukar maganganun shi nukuɗa bayan nukuɗa muna warwarewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.